Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Allahumma salli wa sallim ala rasulillah. Alhamdulillah. Za mu ci gaba da karatun tasirin ranaku akan burjai, wanda a baya mun yi akan burjin Himlu, Sauro da kuma Jauza'u. Yau insha Allahu rabbi za mu tashi akan burjin Surɗan zuwa a Usdu. Burjai uku uku za mu dinga ɗauka saboda bidiyon kada ya yi tsayi sosai insha Allahu rabbi. To, a burjin Surɗan. Burjin Surɗan shine burji na huɗu a cikin jerin burjai kamar yadda muka sani, wanda kuma ɗabi'ar sama'i ne, ma'ana ruwa ne, kuma tauraron sa ƙamar, wato wata. Wannan burjai kaɗan daga cikin halayyarsu da za mu iya fahimta shine mutane ne masu saurin fahimta, suna da saurin fahimtar abu, amma wani lokacin sai su maida maka su baka wahala. Ko labari ne, ko da sun san labari ne ko wani abu makamancin haka, sai su yi kaman ma ba su taɓa sanin abun ba domin su ji kai ɗin ya za ka saka labarin ko kuma ya za ka faɗa, ko don su ƙaru ko kuma su ji don suna da son labaru, su ji abubuwa yana faruwa. So sai su maida abin kaman ba su sani ba. So suna da wannan, sannan mutane ne masu tausayi, kuma sannan suna da saurin canja yanayi. Fushinsu baya daɗewa, suna saurin in ma sun yi fushi nan take za su sauka. Sannan ra'ayi, yanzun nan zai ce yana son abu kaza, kar ka sha mamaki ya ce maka a'a, ya canza. Sabida yanayin tauraron su na wata. Duk kusan taurari babu tauraron da yake da saurin motsi kamar wata. To shi yasa su ma suke da wannan ɗabi'a ɗin. Shi yasa wani lokaci idan yanayin tafiyar rayuwarsu, idan wata ta yi nisa, to su ma kansu sai ka ga rayuwar kamar ta shiga nahisantaka, kasancewar abubuwa ba su tafiya a yanda ya kamata, ko yanayin tunaninsu, yanayin komansu. In dai wata ya yi nisa, irin an shiga irin 20 da, to kawai ka yi haƙuri da mai burjin Surɗan, zai dinga maka kwaɓa ne a cikin al'amura. Ko kuma shi kansa a cikin al'amura sai dinga ganin ba yanda yake so ba, ko kasuwa ko dai wani abu. Idan kuma wata yana farko farko daga ɗayan watan ɗaya, to watan yana ƙara haske har irin su a je irin 13, to za ka ga kawai shi kanshi rayuwarsa cikin farin ciki take. So ire-iren waɗannan abubuwan da a taƙaice ba maganan halayya muke ba, maganan tasirin ranaku muke. So za mu tsaya a nan da sauransu. So za mu duba ranaku, kar mu manta shi kamar ranar sa'arsa shine wato ranar Juma'a. Ranar Juma'a shine ranar sa'a ɗin. To bari mu fara da ranar Asabar ga mai burjin Surɗan. Ranar Asabar rana ne mai nauyi da kuma takura. Ba ta da kyau ga fara babban aiki. Gara ka zauna ka kammala abubuwan da ka riga da ka fara a baya. So dukkanin wani abu da ka fara, misali in gini kake so ka yi kai mai burjin Surɗan, ko kuma wani sana'a kake so ka yi, to kada ka fara a wannan ranan. To amma hakan ba yana nufin cewa dan ka fara gini ka ce ba za maka gini a ranar Asabar ba. A'a, farawa ne abu masu kyau kar ka fara su a wannan ranan. So sabida ranan kuma za ka fuskanci irin takura, babu sakewa da dai sauransu. So nahisin rana ne a wurinka. Sannan ranar Lahadi rana ne ta samun kariya da ɗaukaka. Tana da kyau ga mu'amala da mutane masu matsayi domin samun biyan buƙata. So wannan kenan masu burjin Surɗan. Ranar Lahadi rana ne mai kyau domin ko neman taimako ko kuma neman wata alfarma, ire-iren waɗannan abubuwan, kuma da samun biyan buƙata insha Allahu rabbi. Ranar Litinin rana ce babbar ranar sa'a ga mai burjin Surɗan, domin tauraron wata shine yake mulkar wannan rana. Rana ce ta samun kuɗi, farin ciki da tafiye-tafiye da nasara a cikin dukkanin al'amuransa. So idan muka duba muka ga Surɗan ranar sa'arsa ranar Juma'a, afwan, ranar Litinin ne.
So babbar ranarsa, afwan, da farko na ce ranar Juma'a, a yi haƙuri, ba Juma'a nake son ce babbar ranarsa ba, Litinin ce babbar ranarsa. So don haka a wannan ranar rana ne da zai ga cewa rana ne na samun kuɗinsa, rana ne ta farin ciki da kuma zai iya yi tafiye da samun nasara da sauransu kamar yadda muka faɗa. Ranar Talata, ma'ana sa'idiyar rana ne ranar Litinin. Ranar Talata rana ce ta jarumta, amma kuma tana buƙatar hattara. Yana da kyau ga kariya daga maƙiya, amma ka kiyaye fushi da kuma gaggawa. So an san Sulɗan da gaggawa, suna da gaggawa sosai. So ranar Talata ka kiyaye wannan ranar, za ta iya ta kawo maka ɓacin rai sosai sosai idan ka ce za ka yi gaggawa cikin al'amura. So sannan kuma rana ne da aka yi dafa'i insha Allahu rabbi. Ranar Laraba rana ne na kasuwanci da tattaunawa. Yana da kyau ga mai neman kuɗi ko ƙulla a harkar ciniki. Magana ne za ka je neman ko wani kwangila ko kuma wani hanyar samu, to za ka iya ka je ranar Laraba, insha Allahu za ka samu. Sannan 'yan kasuwa su ma za su yi farin ciki a wannan ranar, kuma za ka iya ma ka fara kasuwanci kan mai burjin Sulɗan ranar Laraba. Sai mu tafi ranar Alhamis. Ranar Alhamis rana ne mai albarka da ta ɓangaren abin da ya shafi arziki da kuma kyaututtuka. Za ga idan ka duba kai mai burjin Sulɗan, ranar Alhamis rana ne na samun arziki ko haihuwa ko wani buɗi dai hakan nan ko wasu abubuwa haka wanda ya shafi arziki. Za ga mafi yawancin lokaci yana zuwa maka ranar Alhamis ne. So wannan kenan, kuma ana samun kuɗi a wannan ranar. Sannan kuma abin da ya shafi kyaututtuka ma za ga a wannan ranar yana shigo maka. So Alhamis rana ne ma na samun kuɗin ka kai mai burjin Sulɗan, kuma ka kula za ka ga haka abin yake. So wannan kenan. Na'am, tana kawo buɗi da samun kuɗi ta hanyar da ba a yi zato ba. Shi Alhamis kenan ga mai burjin Sulɗan. Sai mu tafi a burji na afwan, rana na Juma'a. Rana Juma'a ga mai burjin Sulɗan ranar soyayya ce, sannan ranar zumunci ne, ranar kwanciyar hankali ne. Yana da kyau ga duk wani abu da ya shafi aure ko zumunci. So wannan kenan. Ƙarin bayanin da za mu yi kamar yadda muka saba, shi mai burjin Sulɗan kalar sa'arsa shine akwai fari. Su kansu suna son farin kaya ko farin kala. Da wahala ka ga mai burjin Sulɗan bayi da kaya fari ko kuma launin farare hakan nan. So wannan yana ɗaya daga cikin ƙaddararsu. Sannan kuma ko kuma kalar silver haka, kamar dai ba silver dai, kaga dai kamar kalar azurfa, kaga ba a ce fari ba ne. Sannan kuma wannan bai fita daga layin ba dai. To irin haka dai waƴannan kalolin suke so. So wannan kenan. Kuma za su kalar sa'ar su ce. Duk wani abu da za su yi idan suka yi da shi, insha Allahu rabbi, yana ƙara musu kwarjini da kuma nutsuwa. Hasassu da gaggawa, so farin kala yana sa musu kwarjini da kuma samun nutsuwa. To sai mu duba ɓangaren ɗabi'a. Mai burjin Sulɗan, kai mutum ne mai son gida da iyali. Suna son 'yan uwansu da kuma ka san su da kwaɗayi. So duk abin da suka samu suka siya, wani lokacin ko sun ci a waje, to za su yi ƙoƙari su ga sun shigo da shi gida da sauransu. Kuma kana da zurfin tunani wanda yake baka damar sanin abin da yake cikin zuciyar wasu. So wannan kenan. Shawara su kuma da za mu ba su shine domin tauraron ka wata ne, mai burjin Sulɗan kenan, rayuwarka tana iya samun canje-canje. Za ka ga sama da ƙasa abubuwa, yanzu ka ga kuɗi ya zo, yanzu ka ga babu farin ciki, yanzu baƙin. Su nasu mafi yawanci abubuwan yana canzawa ne cikin ƙanƙanin lokaci saboda yanayin tafiyar taurarin nasu. To shine aka ce ana shawartar ka ka ringa yawan yin sadaka da abubuwa farare kamar madara, shinkafa, A ranar Litinin domin daidaita sa'arka. So wannan kenan mai burjin Sultan. Sai kuma mu tafi burji na Usdu, wato burji na biyar. Na'am, to shi burji na biyar, wato shine burjin Usdu. Burji ne wanda yake da ɗabi'a irin ta nari. Tauraronsa kuma shine Shamas ko Shamsu, duka dai rana dai a taƙaice. So wannan ranar, babbar ranar sa'a su shine ranar Lahadi. So kaɗan daga cikin ɗabi'arsu kafin mu shiga cikin karatun, masu burjin Asad ko Usdu, ana samun su da kwarjini, sannan suna mutane ne masu son shugabanci da kuma ƙarfin zuciya. Suna da juriya, za su iya cikin baƙin ciki kaga suna dariya. So wannan dai kenan. Suna da ɗabi'u irin kamar tambarinsu, wato zaki. So wayannan kenan. Kuma shine kaɗai burjin da tauraronsa ya kasance rana. Shi yasa masu wannan burjin za ka same su da kusan iya controlling ɗin kowane burji. Za ka ce wai rana ta fito, wani gida ne ba sa iya leƙa baya, rana ba ta shiga ko ina, rana yana shiga for as long as ya fito. So mai wannan burjin yana da iko akan kowane mai wani burjin. Kamar yadda malaman wannan fannin suke ɗauka, shine kaman uba ko kuma sarki a cikin burjai. Sannan kuma sarauniyarsa shine Sulɗan, wanda muka gama karatu kenan yanzu, burjin Sulɗan. Ya zan ce ne? To wannan dai shine dai karatun dai, kan mu tsawaita. A taƙaice kenan. So burji ne daga cikin burjin da suke ɗan take musu birki, shine aka ce shine burjin na 10, wato Jadayu. Yana wa burjin Usdu kwarjini sosai, yana masa kwarjini sosai. So wannan kenan a taƙaice kenan. So sai mu tafi ranaku. Idan muka duba ranar Asabar, rana ce ta taka tsantsan, domin tauraron Zuhal ne yake mulkin wannan rana. Yana iya zama ranar da mai burjin Usdu yake jin nauyin al'amuransa ko fuskantar jinkiri a harkokinsa. So wannan rana ne ma da mai burjin Usdu ba lallai ba ne ba kana samun kuɗi, kuma baƙin ciki ko kuma wasu abubuwa maka jinkiri akan wasu al'amura, so yana iya samun ka. So ka guji wannan ranar gurin yin tafiya ko kuma wasu abubuwa na alkhairi. So sai kuma ranar Lahadi. Ranar Lahadi wannan ita ce babbar ranar sa'a da ɗaukaka ga mai burjin Asad, Usdu kenan, domin ita ce ranar tauraron sa Shamas. Rana ce ta biyan buƙata, ta samun nasara akan maƙiya da kuma karɓuwa a wajen mutane. Duk abin da ka fara a wannan ranar yana samun kwarjini sosai. So wannan rana ce ta dukkanin wani jalabi da dafa'i da mai burjin, ma'ana neman samun buɗi da kuma kariya daga Allah Subhanahu wa ta'ala. A taƙaice dai babbar rana ne. Sai ranar Litinin, rana ce ta tafiye-tafiye da labarai. Yana da kyau ga mai wannan burji wani abu da yake buƙatar nutsuwa ko mu'amala da mata. So ranar Litinin wannan, ko aure kake so ka je ka nema da sauran ko soyayyar wata, to ka je ranar Litinin, insha Allahu rabbi za ka samu sa'a a kai. Kuma rana ne za ka iya ka yi tafiye-tafiye da sauransu. Ranar Talata rana ce da ta ranar Talata ga mai burjin Usdu rana ce ta ƙarfi da jarumta, saboda alaƙar tauraron Marika da kuma Marika mun san cewa wuta ne, Shamas ma mun san cewa wuta ne. To yana da kyau ga nasara akan kishiyoyi, amma ka kiyaye fushi. So ka ga duk wani competition ko wani abubuwa, za ka iya ka yi amfani da ranar Talata domin samun nasara a kansu. Ka ga wannan ba za mu ce nahisiya ba ce a wurin mai burjin Usdu. So ranar Talata ba nahisiya ba ce a wurin mai burjin Usdu. So shi yasa muka ce karatun nan Yana da amfani kada kawai ka ce to ai ranar Talata ne kuma kai ga burjinka Usdu ka guje shi da sauransu. Kaga kenan ko wani abu kake so ko wani aiki ne, to mun san aiki ai wannan yana so, wancan yana so, wancan tana so, so kai ka zo kai ma kana so. So in a ranar Talata ne za a yi, akwai yiwuwar insha Allahu Rabbi zai kai nasara a kansu. Sabida ai wa'innan sun zama kamar kishiyoyinka, kuma kai aka ce kake da nasara a kansu. So wa'innan abubuwan yana da amfani insha Allah. So wannan kenan. Sai dai an ce ka kiyaye fushinka sabida kada ya kawo maka wani abu na ɓacin rai sosai. Sai ranar Laraba, rana ce ta lissafi da kuma dabarun kasuwanci. Yana da kyau ga tattaunawa da kuma sanya hannu akan yarjejeniya, a yarjejeniyar abin da yake da alaƙa da kuɗi kenan. So wannan kenan. Sai kuma ranar Alhamis. Ranar Alhamis rana ce ta arziki da girma, tana da kyau, tana kawo sa'a ta kuɗi da kuma buɗe a harkokin mulki ko jagoranci. So shi ma ranar Alhamis gare ku masu burjin Usdu rana ne na samun kuɗi akan abin da ya shafi ko kuɗi ko mulki ko jagoranci da sauransu. So wannan kenan. Kaga kenan idan mutum siyasa yake yi, ranar da yake so ya fara fita kamfen da sauransu ko fara magana akan yana so wasu abubuwa makamantan haka, to ya fara ranar Alhamis. Insha Allahu Rabbi zai samu karɓuwa sosai da sosai. So wannan kenan. Sai kuma ranar Juma'a. Ranar Juma'a rana ce ga masu burjin Usdu, rana ta nishaɗi da kyautata rayuwa. Yana da kyau ga harkar soyayya, aure da sanya sabbin tufafi. Ma mai burjin Usdu kenan. Ƙarin bayani da za mu yi, kalar sa'ar su akwai jan kala, akwai kuma zinari, sannan kuma akwai yellow, wato rawaya kenan. So waɗannan su ne launuka da suke ƙarawa mai wannan burjin kwarjini kamar zaki da aka san shi. So wannan kenan. Amma kaga kamar wannan jan kalar, kada mutum ya ce zai dage ya ce duk kalar da zai amfani da shi ya dinga zama ja. A'a, za ka iya ka ya in ce ka ɗan garwaya, domin ka dage da saka jan kala, to nan kuma kana gayyatar aljanu ne. Yawwa, akwai aljanun da suka ga mutum da ire-iren waɗannan abubuwan suna bibiyarsa sosai, a kiyaye. Kuma rawaya, yellow kenan, akwai hadisai da suka nuna kamar amfani da shi dai kaza da kaza. To shi ma dai kar ya zamana an mai da shi kawai gabaki ɗayansa ya zama yellow, a'a, a sirka insha Allah. So wannan kenan. Ɗabi'ar mai wannan burji kamar yadda muka faɗa shi ne kai mutum ne mai faɗin albarkacin. Abin da nake nufi, shi mai burjin Usdu mutum ne mai faɗin albarkacin bakinsa. So kuma sannan mutum ne yadda yake da karamci sosai ga mutane da kake so. So waɗannan mutane na burjin Usdu mutane ne wanda ba sa ganin su ƙyale, suna son gaskiya. Shi yasa mafi yawanci sarakuna haka da dai sauransu ko masu mulki ana samun waɗannan. Kuma in ka samu Usdu a matsayin jagora, daidai gwargwado ana jin daɗi. Kuma sannan suna da tarin masoya, suna da tarin maƙiya, kuma maƙiyan nasu har a cikin gida ma. Musamman ma mata daga cikinsu, ƙalubalensu ma yana zuwa ne daga cikin 'yan uwansu matan. Wannan kenan. To sai wa abin da za mu faɗa ga mai burjin wannan, na ambaci cewa rana Shamas tana ba wa mai wannan Asad kwarjini ta yanda kowa ke tsoronsa ko girmama shi. Amma idan fushinsa ya tashi, yana da wuyar sha'ani. So wannan yanayinsa kenan. Sai kuma burji na ƙarshe da za mu yi magana a kansa a wannan bidiyo shine burjin Virgo, wato Sumbula. To burjin Sumbula burji ne na shida daga cikin jerin burjai, wanda kuma burji ne mai ɗabi'a irin ta turabi, Wanda tauraronsa Waɗarit ne. To, su masu Sumbula ana samun su mutane ne masu lissafi, nutsuwa, tsafta da kuma kaifin basira wajen gano asiri. So wannan mai wannan burjin, idan ɓangaren ilimi ake so a yi amfani da shi, so they are very detective. So za su iya su yi aikin harkan bincike saboda sun iya tono asirai. So wa'innan kenan, they are very detective. Irin su ɓangaren bincike kamar ma'aikata irin su EFCC, NIA, DSS, ire-iren waɗannan abubuwan. To, in dai za a bar su su yi aikin, to gaskiya za a samu yanda ake so. Babbar ranar sa'a su dai shine dai Laraba, kuma masu wayannan burjan ba kasafai ba ne ba suke da yadda, don wasu daga cikinsu suna da wata irin ɗabi'a, musamman ma mazan. In suna tafiya za ka ga wani lokaci kamar suna waige-waige, kamar wani yana bin su ko kuma wasu abubuwa makamantan haka. So ba kasafai ba ne suke yadda da mutum. To amma wannan yana daga cikin ɗabi'arsu. Ɗaya daga cikin malamai na Najeriya ma muna da su, wanda idan aka faɗa kai ka san cewa akwai ilimin. So wannan shi ne, amma ba za mu kama suna ba sabida yanayi. To, muka duba tafiyar tasirin ranaku, za mu fara da ranar Asabar kamar yadda muka saba. Ranar Asabar rana ce ta kammala ayyuka, domin tauraron Zuhal ne ke mulkan wannan ranar. Yana da kyau ga masu burjin Sumbula ya tsaya ya duba lissafinsa, abubuwan da ya yi a baya. So kamar wannan waiwaye ne ya kamata yi. Ba rana ce ta sauri ba, sai dai ta nutsuwa. So duk abin da za ka yi a wannan ranar, ka tabbata ka nutsu, ka yi lissafi, kar a ɓata maka rai ka yi gaggawan yanke hukunci. To za a kwana a ciki. So ana buƙatar ka samu nutsuwa kafin yanke hukunci ko kuma dai wasu abubuwa ko ma mene ne, ko an kawo maka wani labari ne, a'a, in ka ba da kuɗi kaza ai za a kawo maka riba kaza. To ka tsaya ka nutsu kafin ka shiga wannan harkar. So ana buƙatar nutsuwarka a wannan ranar da sauransu. Ba nahisiya ba ce, domin ba ta kawo maka wata ɓarna. So amma ba ta kawo maka kuma wani alkhairin, sai ka yi amfani da nazarinka. So wannan kenan. Sai mu tafi ranar Lahadi. Ranar Lahadi rana ce ta samun kwarjini. Yana da kyau ga neman alfarma a wajen manya ko kuma shuwagabanni. Za ka ga ana samun karɓuwa sosai a wannan ranar. Kai mai burjin Sumbula, rana ce ta samun karɓuwa a gurin mutane. Ranar Litinin rana ce ta harkar duniya da kasuwanci na gida. Yana da kyau ga duk wani abu da ya shafi iyali ko kuma neman rufin asiri. Za ka iya ka yi kasuwanci kuma insha Allahu Rabbi za a ci riba. Sai dai duk kasuwancin da za ka yi, kar ka tsallaka. Misali, ka yi shi a iya wannan jiha taka, kar ka ce a to bari ka je ƙila ranar ka ce wai akwai wani kasuwanci da aka ƙulla ƙila da mutanen da suke ƙetare na wani ƙasa. So ba lallai ba ne ba a samu abin da ake so, amma duk wani business da za a yi na cikin gida, insha Allahu Rabbi za a samu alkhairi, kuma rana ne ta samun fahimta tsakaninka da iyalinka. So sai mu tafi ranar Talata. Ranar Talata rana ne ta faɗi tashi, kamar yanda ana shawartar mai wannan burji na Sumbula da ya kiyaye rigima a wannan rana, domin tana iya kawo masa damuwa ta zuciya. So nahisiyar rana ne ranar Talata ga mai burjin Sumbula. Ranar Laraba, wannan ita ce babbar ranar sa'a da nasara ga mai burjin Sumbula, domin tauraron Waɗarit shi yake mulkan wannan rana. Rana ce ta ciniki, rubutu, ƙulla yarjejeniya, karatu da kuma samun labarai masu daɗi. Duk abin da ka fara a wannan ranar yana tafiya ne cikin sauri da nasara. So ka ga kenan duk wani abin da za ka yi, misali ko gini za ka yi ko wani abu makamantan haka, To Allah Subhanahu wa Ta'ala zai ci gaba da buɗa maka ta yanda har za ka samu ka yi gini cikin ƙanƙanin lokaci. So yana misali ne da gini saboda na san abubuwan da yake a cikinsa. To duk dai wani abu sai ka yi lissafi da shi. In dai ka fara ranar Laraba, to Allah Subhanahu wa Ta'ala zai taimaka maka. Ko makaranta ne ka fara, sai ka fara ranar Laraba, to alfarman shugaba sai ka ga ba ka samu wani carry over ba ko kuma repeat. Za ka samu ka gama makarantar ka lafiya cikin lokacin da ya kamata. So ire-iren dai wannan, duk dai wani abu dai da ake so a kammala shi akan lokaci, so a yi shi ranar Laraba ga mai burjin Sumbula kenan. Kuma rana ne ma ta samun kuɗi, ciniki, 'yan kasuwa za a samu. Marubuta in aka fara za a samu ilimi wanda ke malamai suke kira da ilimin ilhama. Sai ka ga ana zubo maka wani abun da kai ka san cewa baka san shi ba, amma kuma sai ka ga ka samu ilimin kamar an maka raɗa ne a kunne ko a zuciya ko a ƙwaƙwalwa, kuma yanda ka yi shi ɗin haka ɗin shine daidan. So wannan kenan shine ilimin ilhama. Ranar Alhamis rana ce ta samun ɗaukaka da ƙaruwar arziki. Yana da kyau ga tafiye-tafiye da neman kuɗi a harkokin rayuwa. So ranar sa'idiya ce musamman akan siye da siyarwa da kuma tafiya ga mai burjin Sumbula. Ranar Juma'a rana ne na nishaɗi da soyayya, yana da kyau ga ziyara sannan kuma gyara alaƙa da ke tsakanin mutane. So wannan kenan. Ƙarin bayani da za mu yi, kalar sa'ar masu wannan burji shine akwai kore, wato green kenan, da kuma rawaya, yellow. Waƴannan launukan suna ƙara wa mai wannan burjin basira da jan hankalin mutane gare shi. So wannan kenan, za ka ga kana amfani da waƴannan kalolin, to insha Allahu rabbi basira da kuma wannan hankalin mutane zai karkata a kanka sosai da sosai. To sai mu duba kamar ɗabi'a. Mai burjin Sumbula mutum ne mai bincike sosai, baya yadda da abu har sai ya tantance shi, kuma yana son tsafta da tasiri a rayuwarsa. So waƴannan su ne abin da za mu faɗa akan wannan burji, sai kuma bidiyon mu na gaba insha Allahu rabbi, inda za mu ƙara ɗauko burjai guda uku insha Allahu rabbi. A cikin burjan akwai Mizanu, akwai kuma Aƙarabu da kuma Ƙausu. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.